Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV, tashar da ke kawo muku daɗaɗɗen littattafan Hausa masu ilmantarwa tare da faɗakarwa. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin mai suna Afif wanda Ummi Yasmin ta wallafa. Sunana ɗan Malam Babura, kuma idan masu biye da mu basu manta ba, a episode na ɗaya da ya gabata mun kwana inda muke cewa Afif a hankali ya buɗe bakinsa cikin zazzaƙar murya mai daɗin sauraro ya ce, "Kabir, na san ko kowa ya yarda ina cutar ƙwaƙwalwa, kai na san ba za ka yarda ba. Kabir, ina jin ciwo na rashin kulawar mahaifiya. Tun ina yaro Kabir ban san daɗin uwa ba. Tsakanina da sai dai kallo daga nesa. Kabir, abubuwa sun yi mini yawa, wallahi muddin na gano wanda ya kashe Jidda, ko da mami ce sai na hukunta ta. Kabir, ba zan koma birnin zaki ba in har ban gano ba." To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Afif episode 2. Kabir ya saki wani goron murmushi ya ce, "Mai Garkun ta yi maka? Ba dai masarautar mai zaki ba ce ta yi maka? Mai ya haɗa garin zaki da kuma ƙauyen Garkun?" Kallon sai ya ce, Kabir kenan, kana tunanin wannan ƙafar tawa za ta iya zuwa birnin zaki? To ta yaya za ka gano wanda ya yi maka wannan aikin bayan baka tare da su?" Wani shu'umin murmushi ya yi ya ce, Kabir, ka manta waye Aliyu Mansur, Aliyu Zaki? To dukkan wani motsinsa yana tafin hannuna." Ganin irin jinin da yake zuba, Kabir ya nufi gaban wata ƙofa, sai dai iya hangen mutum ba zai yi tunanin akwai ƙofa a wajen ba, domin maƙale take da agoguna da takalma. A hankali ya matsar da wani takalmi, sai ga wani makunni, yana ɗan dannawa makunnin tuni wajen ya rabe, sai ga wani apartment, kallo ɗaya za ka yi mai ka kira shi da emergency room, domin ya haɗa duk wani abun buƙata na asibiti. Cikin hanzari ya ɗauki abin da zai ɗauka ya bar gun. POV birnin zaki. A ƙauyen Garkun, Zara ce tafe da farantin gyaɗa, sauran biyu ta ƙare. Sai dai gashi har yamma ta yi ba alamun ƙarewar. Cikin ranta addu'a take, Allah ya sa ta ƙare kar Inna Hadiza ta dake ta. Domin ba ita kaɗai ba, har da su kawu Manu ma tsoronta suke ji. "Zara, Zara, Zara." Cikin ɗauki ta juyo domin ta san mai kiran. Cikin sanyin murya kamar ta koyaushe ta buɗe ƙaramin bakinta ta ce, "Saude." Saude ta ce, "Zara, kin yi wuyar gani, gashi ni inna ta hana ni zuwa wajenki." Ajiyar zuciya ta saki ta ce, "Wallahi ba komai, ni kuma talla ta hana ni neman ki. Kin ga likitan nan da za mu je asibiti na birni, wai ya samu taɓin hankali. Sai dai mutane ba su yarda ba, domin yanzu haka yana Ethiopia." Zara ta ce, "Ni dai zan ta addu'a Allah ya sa ya iya duba ni, kar shi ma ya ƙyamace ni. Gashi Inna Hadiza ta matsa min sai na yi aikatau, wai da me za ta aurar da ni? Sai ta yi bikin da ba a taɓa yin sa a garinmu ba wai." "Insha Allahu Zara, wataran za ki ji daɗi da yardar Allah, sai kin zama abar kwatance. Kin ga, bari in ƙarasa gida kar magariba ta yi." To, Saude ta ce, "Zara, ba ki da takalmi ne?" Murmushi ta yi wanda ya ƙara mata kyau ta ce, "A'a, ɗazu ina tafiya ya tsinke, kin gansa." Zaro ido Saude ta yi ta ce, "Zara, wannan ai ya lalace, sai dai jefarwa, ki duba fa ki ga duk ya suɗe ai, ba zai ɗinku ba." Zara ta ce, "To bara in faɗa wa malam in ya samu kuɗi ya siya min." Ta ce, "Saude, sai gobe." "To Zara, yau ba za ki dandali ba? Za ni in ƙarasa siyar da gyaɗar da ban siyar ba." Cikin kewar juna suka rabu, cikin sauri take tafiya, a tamfar jikinta duk ta koɗe, ba ka iya tantance zanen, ga wani mayafi kamar an ƙwato shi daga bakin kura. Tafiya take kamar za ta faɗi, wata iriyar yunwa take ji, amma ta san ba lallai ta samu abincin da za ta samu ta sa a bakinta ba. Tana ganin rayuwa, wani ruɓaɓɓen gida ta nufa wadda gaskiya mutum nan ciki suna cikin hatsari, dan aka yi ruwa ko iska mai yiwuwa zai iya zubewa. Tun daga bakin ƙofa tana jiyo hayaniya da shewa irin ta 'yan daudu, da alama yau Yaya Rufa'i ya yi dirar mikiya a garin. Da sallama ta shiga cikin gidan, sai dai mai za ta gani? Ganin 'yan daudu ne aƙalla za su yi su 15, wani da zani ya ɗaura a kan jallabiyarsa da ɗaurin nan da ake kira ture ka ga tsiya. Kai jama'a, Allah ya shirya mana zuriyarmu.
Wani ko doguwar rigar shadda ce ta ci aiki a gabanta, rigar har da adon duwatsuna. Sai fari suke yi da idanuwansu. Yawa wasu karuwai. Ni dai Allah ka ba wa Rufus lafiya, gashi za mu yi ajo na 'yar cakwa amma ba lafiya. Zara sakar baki ta tana kallon su, domin na so a ce kun ga yadda suke magana da sai cikinku ya ƙulle tuni. Ali ya tafi sako kayan bijilanti da kulki a hannunsa yana ta muzurai. Kun san fashi in ya sa kayan bijilan ko hafsin sojoji albarka dan ji yake ya ma fi shi. Wata tsawa ya saki mai razanarwa domin Allah ya hore masa murya kamar laspika ya ce, "Za ku fitar mana daga gida ko sai na sheme ku?" Bashira sunansa na asali shine Bashir ya koma Bashira. Tuni ya dafa ƙirjinsa ya gyara ɗaurin zani ya ce, "A haye ras cas." Duka suka amshe shi zancen da ras. Kai awa, yanzu daman da gaske ake ana cewa ku maza ba ku san darajar 'ya'ya mata ba. Jibe kayawa agwagwa. Yo ni Allah na tuba ko kallo baka ishe ni ba. Tuni Ali ya amshe zancen da cewa, "Ba za ku bar nan ba sai na ɗauko muku tawagar 'yan bijilan sun yi fata-fata da naman ku shegu maƙiya Allah." Zuli ta dubi bakinta duk ya sha jan baki ta ce, "Kai ƙaramin ɗan iska, da ba don Ubangiji ya hana taɓa jikin namiji ba, da yau na yi ƙasa-ƙasa da kai." Sadiqa ce ta karɓa da faɗin, "Zuli, ai wannan faɗan ƙwatar kai ne, me kuke jira da shi? Ku yi ƙasa-ƙasa da shi, muna nan mu nuna masa 'ya'ya mata ba a yi mana haka." Tuni suka yi kansa sai dai Allah ya ba su sa'a ya fita a guje ya yarda takalmin bijilan, wandon ma ya yi mai yawa ya zame. Bai tsaya a ko'ina ba sai a bayan layinsu inda Hamza Jagwa yake tara yaransa da karnukansu. Asha sun zata 'yan sanda ne, tuni suka fita a guje. To masu sauraro, za mu kwana nan sai ko mun haɗa episode na gaba. Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section dangane da labarin Afif da muke kawo muku da ma sauran labaranmu na baya da ma kuma labaran da kuke so mu kawo muku a nan gaba. Ku yi mana subscribe, ku yi like, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Mun gode.